Allah butulci da ni'imomin da ya musu. Da wadata ta fara masu sai suka zama 'yan duniya, aka fara samun barayi, barayin shugabanni suka sace dukiyar mutane, sai aka samu 'yan damfara. Su kuma 'yan barayi, in shugabanni sun sato sai su damfare, sai su yashe su kuma. Ko sai kowa zai ce ta murje da kuɗi suka yawa, shikenan sai aka buɗe gidajen gala, aka buɗe gidajen damaga, aka buɗe gidajen dambe, sai gidajen karuwai, sai mashaya giya. Suka yi ma Allah butulci, butulci. Fa azaqaha Allah, sai Allah ɗanɗana masu libasal khawfi wal ju'i, tufafin tsoro da yunwa. Dama can da ya ce aminatan babu tsoro, mun kuma inna babu yunwa. To tunda sun yi ma Allah butulci, ga waccan ka'ida, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Suna cikin kwanciyar hankali da ni zaman lafiya, ba tsoro ba yunwa, suna mutanen kirki. Idan saurayi ya je zance wurin budurwa, tana gindin bedi, yana gindin bedi, tana ina, tana zaure, sai a samu yaro intermediate, sai a ce je ki ce mata kaza, sai ta je gaya mata, sai je ka ce mai kaza, sai a je a ce mashi. Ya je suka riƙa liƙewa wuri guda cikin mota, tana saman cinye shi ma ake hirai. Ba su suka fara canzawa ba, suka zama barayi. Da nan ƙasar shugabanninta amana da gaskiya a wurin shugabanni za ka sha mamaki. An yi wani juyin mulki, aka ce wani ministan man fetur na farko ko bai da kuɗin mota daga Lagos da zai taho Kano, sai da ya ranci kuɗi. Aka ce har akawun ɗin kai ce lokacin bai ba da akawun, bai ma buɗe akawun ba, shi bai ta buɗe akawun ba. Kaga amana sai da shugabannin suka murje suka zama maciya amana, ba su suka canza ba, Allah shi fara canza ba mu. Talakawa suka zama fasikai, suka zama mutanen banza, kowa tunanin shi murje, suka yi ma Allah butulci. Sai Allah ɗan musu ne libasal khawfi wal ju'i, tufafin tsoro da yunwa saboda abin da suka aikata. Ko kaga inna Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tanda mu muka canza farko, Allah ya canza mu, ga mu cikin masifa. Yanzu kuma in muna so Allah ya canza mu koma cikin jin daɗi, ya za mu yi? Mu dai ne za mu canza. Mu za mu canza. Mu canza halayen mu, canza ɗabi'un mu. Ko mun canza hali muka canza ɗabi'a, sai mu yi addu'a, sai Allah ya canza mu, sai Allah ya canza mu. Allah ba mu ikon gyarawa. In kowa ki gyara, kai ka gyara mana, kai gyara kai kadai. Kila ka ce to ai in ka gyara kai kadai, kai kadai za su ke farashi. A Allah bai sauke ma farashi kai kadai, amma sai ya baka abin da zaka saya cikin sauƙi, ya sauke ma farashi. Man amila salihan min dhakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Allah ce duk wanda aka ta aikin ƙwarai, mace ko namiji ne, yana mai imani da Allah. Combination ɗin abu biyu ne ba mai wahala ba, imani da ni aikin ƙwarai. Allah ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, za mu raya shi rayuwa mai daɗi. Eh, wannan can yana hangen ka, iyali sun muka yawa, hidima ta muka yawa, baka da ko ɗari, kai kuma cikin nutsuwa. Alƙawari ne na Allah, haka ya tsara. In ko to in ka gyara kai kaɗai individual, sai Allah ya sa ka yi rayuwa mai daɗi da kai da iyalinka individual. Sai na gyara individually, sai Allah ya sa in yi rayuwa mai daɗi individually. Sai wani ya gyara individually, sai Allah ya sa ya rayuwa mai daɗi individually. Kowa ya gyara shi kadai, kowa Allah ya sanya mashi rayuwa mai daɗi shi kadai. Kenan kowa ya gyara, kowa kuma ce rayuwa mai daɗi. Wannan shine target ɗin kawai, sai ka gyara, ka saurari Allah. Ba ka iya gyara kowa, amma kana iya gyara kanka. Kowa kuka yadda a siyasance da muka shiga cikin kunci da musiba, muka hango wani mutum da tunanin cewa idan ya kama za mu samu mai rangwame, sai aka yi ta cewa change begins at me. Ba haka ba? Gyara daga wa zai fara? Daga ni karan kaina. Ma'ana wannan ƙur'aitawa da wannan hannun nawa, in ina so in canza, da me zan yi amfani da su? In dangwala ma wancan ya ci, kar in dangwala ma wancan ya faɗi. Haka ne?
A to a siyasance kun yadda in na dangwala na nemi gyara, in ka dangwala ka nemi gyara, in ya dangwala ya nemi gyara, in suka dangwala sun nemi canji. Idan kowa ya dangwala, kowa ya nemi mi. A to haka take ma a mu'amala ta yau da gobe. In muna neman canji daga wannan halin na musiba, sai in gyara, na nemi gyara ke, na nemi canji. Sai ka gyara, ka nemi canji. Sai wane ya gyara, sai su gyara, sai mu gyara, sai ku gyara, sai kowa ya gyara, sai Allah ya canza. Shi kenan kawai. Abu da wanda ke fili yayi, ba wani koyi. Allah ya sa mu dace. Saboda haka ya kamata mu shiga taitayin mu, mu shiga taitayin mu. Amma duk waɗannan ayyukan na iya shege da ake biya aka fasa. Ku gaya mana menene mutane suka fasa yanzu? Zanar da ake nan garin kaɗai ta isa Allah halaka duniya dukkan ta, ba nan garin ba. Me yasa za ku ce kuma dole sai Allah ya mu abin da muke so? Shi Allah ana neman abin hannun shi, bin shi ake yi. Ana samun abin hannun Allah ne ta hanyar biyayya ga Allah. Zaman lafiyar na a hannun wa yake? Wallahi ba hannun gwamnati ke ba. Ka yaudari kanka. Rar duka bata ma kanka lokacin tunanin cewa gwamnati ce za ta ɗauki matakai a kawo ƙarshen wannan lamarin. Wallahi ka yaudari kanka da kanka, dan babu ranai. A ta ɗauki matakin ma aikin wane ne? Daga wane ne? Ikon waye ya ba ta ikon ta tsaya ta yi tunani ma ta yi mitin, ta ɗauki sojin a ba su training, training ɗin ya yi tasiri, su fita su yi nasara, su dawo ba a yi nasara kansu ba, duk daga waye? In ka ji duka hannun Allah yake. To kuma abin hannun Allah ne, wa ke yi, waye isa ya sa shi dole? Lallashin shi ake abe shi. Da ni da kai wace gudunmuwa muka ba da wurin lallashin Allah mu nemi wannan tsaron a wurin shi? Dole sai mun lallashi Allah, sai mun bi shi. Farko ma ni da kai mun yadda cewa zunubin muna cikin abin da ya kawo wannan matsalai. Mu yadda da wannan farko. In mun yadda da shi, shikenan sai mu ɗauki majas ko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa wallazi nafsu Muhammadin bi yadi la ta'muruna bil ma'rufi wa la tanhauna 'anil munkari aw la yushikanna Allah ay yab'atha 'alaykum fitanan thumma tad'unahu fala yustajaba lakum. Ku yi horo da kyakkyawan aiki, ku hana mummuna. Sai kun yi horo da aiki mai kyau, sai kun hana mutane ayyukan iya shege. Dole, in ba haka ba kiris la yab'athanna Allahu alaikum fitanan, Allah ya kwance bakin buhun bala'i zazzage muku. In aka zazzage buhu na bala'i, aka zazzage, ai bala'o'i da take kowane bala'i kuma hanyar shi zai kama. Da aka sai kuna ganin kamar kun yi ta can, sai a ran da ku can, sai kuna can kuma kun tsallake can, sai shin ta billo. Allah ce thumma tad'unahu. A wata ruwaya ma cewa fayuda khiyarakum, mutanen kirkin ku sai ta addu'a, fala yasjaba lahum, Allah ya ki ansa, ya mirsi sai ya ƙyale su, ya birs da kowa. Ku te ku dandana. Ku san da kuke ma Allah sako daɗi yake ji? La yuhibbu, la yuhibbu, ya cewa baya son kafiri, baya son azzalimi, baya son mai girman kai, baya son wani ba, duk abin da bai so shi kuka yi. Ko sai muku abin da kuke so da kunawa. Duk waɗancan al'ummomin da suka ba Allah ba daidai bai halaka su, kun fi su? Ba mutane ba ne, ba shi yayi su ba yadda yayi ku. To yayi alƙawari ba zai halakar da mu irin halakar da waɗancan ba, cicciɓa ƙasa a kifa. Amma ka sai masara 1700. Ko ka ɗanɗana kuɗa kai tsare ma manzon Allah ya faɗa ce runduna ce cikin rundunonin Allah ko? Haka manzon Allah ya ce tsada tsada runduna ce cikin rundunonin Allah, yana aika ta kan mutanen da ya ga dama sai da ya ga dama. To kawai kuna zaune lafiya, kuna bin Allah, kuna ma Allah abin da yake so, sai tun kuɗin ku tsada. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ka yadda da wannan ko? Sai ce wa idza arada Allah biqaumin su'an. Ka yadda rashin tsaro, bandits, ka yadda tsadar rayuwa, al-ghulu fi sar, duk ka yadda mummunan abu ne? Mun yadda mummunan abu ne? Harkar rashin tsaro mun yadda mummunan abu ne? To Allah ya ce wa idza arada Allah biqaumin su.